To, mai girma Nastura Ashir Sharif, me kake gani game da wannan ziyara da mai girma Bola Ahmed Tinubu, tsohon gwamnan Legas, yake kawo wa arewacin Najeriya a halin yanzu?
To, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Abin da nake kallo ba ziyara ba ce. Ni a wajena wannan al'amari kamar ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe ne nasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyarsu ta APC. Shi ne kurun, kuma ana so a yi amfani da wasu kamar dillalai na siyasa, wanda a ciki akwai 'yan siyasa, akwai sarakuna, akwai kuma wasu gurɓatattu daga cikin masu da'awa da addini, wato kamar malamai na addini. Shi ne abin da nake gani. Domin da farko dai ka ce wai an zo wai Kano, gidan gwamnatin jihar Kano, a ce wai za a yi taro wai na murnar cikar shi Bola Ahmed Tinubu shekara 69 a gidan gwamnatin jihar Kano. Kowa ya san wannan siyasa ce kurum. Idan haka ne, mutumin da ya kamata a ce an fara yi wannan taro a Kano ai shine Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano. Amma ba mu taɓa jin an ce a zo a yi masa ba. Ba mu ji an ce a yi wa Alhaji Kabiru Gaya ba, ba mu ji an ce a yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ba mu ji kuma an ce a yi wa Malam Ibrahim Shekarau ba. Kuma dukkaninsu nan ba wanda ba a yi masa taro na cikar shekara da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyunsu, idan wai maganar girmamawa ce a jihar Kano, ai ba mu yi mutane irin Malam Aminu Kano, Murtala Ramat Muhammad, Alhaji Marigayi Alhaji Yusuf Maitama Sule ɗan masanin Kano, Janar Sani Abacha, da mutane irin su Magajin Gari Inuwa Wada, irin su Sarkin Kano Ado Bayero ba. Me yasa su duk waɗannan ba a ce a tare a yi musu abu a gidan gwamnati ba sai wani Ahmed Tinubu? Me Tinubu yi wa jihar Kano ko gwamnatin jihar Kano ko mutanen jihar Kano har da za a ce za a amfani da gidan gwamnatin jihar Kano a yi masa wani abu a nan? Kuma ko jihar Legas ɗin da yi wa gwamna, ba a gidan gwamnati suka yi masa taro irin wannan ba. A can wajen wani taro aka haɗu aka yi masa murnar cika shekara 69. Me yasa a Kano za a ce a kawo shi gidan gwamnatin jihar Kano? Magana ce kurin ta siyasa, ana ganin za a iya amfani da wani a ce za a saida mutanen jihar Kano. Wannan shine kurin abin da yake faruwa. Na farko kenan. Na biyunsu, zan yi kira ga su malaman addinai da ake so a saka su a cikin wannan siyasar ta mai matsala. Kowa ya ga abin da ya faru wata 6 baya lokacin da aka yi zanga-zangar nan ta EndSARS. Mutanen Arewa ba su ci ba su sha ba, su gani ba su gani ba, haka kurin aka far musu, aka dinga kashe su a kudancin Najeriya nan. Aka karkashe su, aka ƙone musu dukiyoyinsu. Duk ina su Bola Ahmed Tinubu suke aka yi wa mutanen Arewa irin wannan abu? Wanda ma ana zargin yaron da yake shugabancin wannan abin yaron yaronsa ne Ladoja, shi wannan Sunday Igboho ɗin wanda yake kashe mutane a arewacin Najeriya. Kowa ya san yaron Ladoja ne, Ladoja ko yaron Tinubu ne. Me yasa ba su yi komai a kai ba? Su kuma sarakunan da aka kira su aka tara su a Kano za su zo su yi wannan taron nasu, ake fakewa da taron su, ake son a kawo Tinubun ya zo ya wani abu a gurin. Lokacin da ake kashe mutan Arewa, ba su yi taro su yi Allah wadai da kashe 'yan uwansu mutan Arewa da ake yi ba, da rusa musu dukiya da sauransu. Duk ba su yi Allah wadai da, ba su taro na su yi Allah wadai da wani abu ba. Sai yanzu ne za a kira su a yi taro da su don a ƙaddamar da takarar Bola Ahmed Tinubu. Suna zaton wannan zai haife musu ɗa mai idanu? Kuma a halin da mutumin Arewa ke ciki a yanzu, yanzu mu yadda aka jefa Arewa a cikin wannan halin ƙaƙa-ni-kayi da muke ciki, ga rashin tsaro, ga talauci, ga rigima, ga wulakanci, ga cin mutunci da ake mutumin Arewa a kowane yanki a ƙasar nan. Sannan wani ku ɗauko wani mutumin kudu ku kawo mana shi, ku ce wai shi za a ɗauka a zaɓa saboda kurin shi yana da kuɗin da zai bayar. To su sani cewar irin wannan fa ta faru fa a 2011. Kuma in ta tashi faruwa wannan karan, wallahi sai ta fi ta 2011 muni a kansu, musamman su sarakuna. Su ba su da tsaron da su 'yan siyasa suke da su. Saboda haka a kansu mutane za su huce haushinsu. Haka su ma malaman addini yana kira gare su, ya kamata su san cewar shugabancin da Allah ya ba su, ya kamata su yi kishin mutanensu, su yi kishin abin da ya shafi mutanensu. Tun da ake wannan abubuwan da ake, waye wani manyan mutane daga kudancin Najeriya da suka fito suka nuna Allah wadai da wannan abu? Amma saboda lalacewa, saboda dama shi Tinubun kullum kana hira da shi, abin da yake faɗe cewa yake duk wani babba Arewa yana da farashinsa. In ka ga bai ma abin da yake so ba, to baka biya shi farashin da ya kamata ba ne. To yanzu abin da ke nuna kenan. To ya kamata talakawa mutanen Arewa ku nuna kun san kanku. Duk wani mutum da za a kawo muku shi, ku san kowane irin mutum za a kawo muku ku zaɓa.
Kuma su mutanen kudancin Najeriya nan su ba su saki abin da Allah ya ba su ba a ƙasar nan. Dan me za a ce shi mutum arewa sai ya saki mulkin da Allah ya ba shi a ƙasar nan? A ce tilas ya saka. So da haka muna kira ga mutane su sa ido. Dama mun faɗa kamar sati 3 da suka wuce na yi wannan bayanin. Na ce akwai wasu dillalai da ake magana da su daga arewacin Najeriya wanda shi Bola Ahmed Tinubu yake amfani da su cewa za su zo su sai da shi a arewacin Najeriya. To ga su nan sun fara fito da kansu, kuna kallon su. So da haka mutane ku bijire, kar ku yarda da su, kar ku goyi bayan abin da suka zo da shi, ku yi watsi da su da shi da ɗan takarar nasu da suka zo da shi. Kar ku karɓe shi, ku zaɓi mutanen kirki waɗanda za ku iya faɗar dalilin da ya sa kuka zaɓe su. Amma yanzu Bola Ahmed Tinubu ka zaɓe shi a ce akan ka zaɓi wani mutum. Ka zaɓi mutum mai mutunci ko mai gaskiya ko mai riƙon amana ko mutumin da ya bauta al'umma ko mutumin da ya menene abin da za ka ce wai Tinubu ya yi wa ƙasar nan ko mutumin arewa har da za a ce wai mutumin arewa yanzu shine a kan gaba na kawo tallan Tinubu arewacin Najeriya? Me ya yi wa ƙasar nan? Wanda record ɗin da yake da shi ƙasashen duniya ma ba za su yafe mu, ba za su ma kalle mu mutanen kirki ba. Mu sa mutane irin wannan a matsayin wasu ne 'yan takarar shugabanci ma, ba ma wasu shugabannin ba, a ce ma su ne 'yan takara ma, ai mun zubar da mutuncinmu da mutuncin ƙasar mu baki ɗaya.